A jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani a halin yanzu muna ƙofar gidan a mai martaba Sarkin Gwandu, Major General Muhammad Ilyasu Bashar, inda ake gudanar da auren gata wanda gwamnatin jihar Kebbi tare da haɗin gwiwar wato gidauniyar matar gwamna Nafisa Nasir Charity Development Foundation, wadda aka fi sani da Nanas, za ta gabatarwa al'ummar jihar Kebbi a ƙananan hukumomi 21 da muke da su a faɗin wannan jiha, inda za a gabatar da auren gata ga mutum 300 maza da mata, wanda suka haɗa mutum 600 kenan, inda ake gabatar da wannan aure na gata a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke nan a jihar Kebbi a arewacin Najeriya. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin ku ga yadda wannan aure na gata za ya gudana, inda a halin yanzu a cincirindon al'umma suka yi dandazo a faɗin mai martaba Sarkin Gwandu, Major General Muhammad Ilyasu Bashar kenan, shugaban majalisar sarakuna na jihar Kebbi.
An ce a yi magana game da mata ta gari, mata ta ƙwarai mai bin Allah. Ita ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata da cewansa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: khairun nisa'i idza nazarta ilaiha sarratu, wa idza amartaha ata'atu, wa idza gibta anha hafizathu fi nafsiha wa malika. Was-salihatu qanitatun hafizatu lil ghaibi bima hafizallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi na fassara wannan aya ta Allah. Manzon Allah ya ce mafifita daga cikin mata wanda yake idan ka dibe ta za ta faranta ma rai in ka dibe ta, sannan idan ka ba ta umarni ka ce ta yi kaza, za ta yi ma da'a, sannan idan ba ka nan za ta tsare kanta, ba za ta yadda ta ba da kanta ga kowa ba, ba za ta yadda ta leƙa kanta ga wani ko su yi wata magana ko makamancinsa, ko ta sayo wani gidanka ta yi magana da shi, balle ta ba da kanta ga wani ta yadda da shi ta yi mugun aiki da shi. Kuma za ta tsare ma dukiyarka, ba za ta ci amana ka ga dukiyarka ba. To wannan ita ce mata ta gari ta ƙwarai. Shi na Allah subhanahu wa ta'ala ce fasalihatu qanitatun hafizatu lil ghaib bima hafizallah. Wato mata na Allah na ƙwarai masu biyayya, masu biyayya ga mazansu, in sun ce su yi suna yi, in sun ka umarce su suna bin umarni, in sun hana suna hani.
Sani da cewa asali na kyakkyawan reno da tarbiyya ya dogara ne kacokan akan kyakkyawan zama a tsakanin iyalai. Idan aka samu kyakkyawan zama tsakanin iyalai, to insha Allahu da taimakon Allah za a samu kyakkyawar tarbiyya da kyakkyawan reno, kuma za a samu al'umma ta gari. A shugaban mawaƙa na musulunci Ahmad Shauƙi yana cewa: fa'iza usibal qauma fi akhlaqihim fa'aqim alaihim ma'taman wa quwaila, wa idan nisa'u nasha'ana. Wato ainihin idan aka samu mutane ɗabi'unsu ba kyawawa ba, to a yi musu makoki, a yi musu zaman makoki. Wa idan nisa'u nasha'ana fi ummiyatin, fa idan nisa'u nasha'ana fi ummiyatin rudi'a rijalu jahalatan wa humula. Idan wato ainihin mata suka tashi cikin jahilci, to ainihin 'ya'yan da za su haifa za su sha nono na jahilci da kuma rashin kuzari, rashin wato ainihin annashawa.
Barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya rayar da mu ya kawo mu wannan rana inda muka halara nan a ƙofar gidan ubanmu mai martaba Sarkin Gwandu domin wani aikin alheri Wanda matar mai girma gwamna Hajiya Nafisa Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu ta asasa a ƙarƙashin foundation nata na Nanas Foundation, wanda wannan biki shine biki irinsa na farko tun da aka kawo jihar Kebbi, a inda za a auratar da ma'aurata guda 300. Haka kazalika wannan foundation da ya mai girma gwamna an biya wa ma'auratan nan sadaki 70,000 na ɗagan ba a jalan ba. Kuɗi suna nan, kwamitoci da muka sa mun ce su je su tabbatar da cewa kowace amarya an hannanta mata sadakinta a hannunta kamar yadda shari'a ta tanada. Bugu da ƙari, an tanada musu gadaje da katifa da kujeri da kayan cin abinci da kayan dawa abinci da labule da duk abin da ya kamata a ce an yi ma amarya gwargwadon zarafi. Wannan amare, mai girma gwamna da matarsa sun gwada musu gata, an yi musu duk abin da ake yi, ko uba mutum a dare iyaka abin da zai musu kenan. Aka muku da mafificin alheri. Malamai sun yi kira da cewa waɗanda aka auratar ko za a auratarwa yanzu, domin mun ba da umarni da cewa kwamitocinmu da ke ƙananan hukumomi a tabbatar da cewa an yi siga kamar da shari'a ta tanada kafin a ɗaura aure. Kafin a hayo da sakataren wannan kwamiti kuma kwamishina na environment, Honorable Musa Tangulawa, ya tabbatar min da cewa duka ma'auratan na 300 an yi musu siga kamar da shari'a ta tanada. Saboda haka muna kira ga ma'aurata da cewa su ji tsoron Allah, aure ibada ne, maza su riƙe amanan matansu, matan kuma su riƙe amanan mazajensu. Banda cutuwa kuma babu cutarwa. Mune musu fata alheri, Ubangiji Allah ya ba da zuriya ɗaya.
Sunana Muhammad Usman Zuru, Speaker na Kebbi State House of Assembly. Na zauna nan ina wakiltar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Idris Nasiru Kauran Gwandu. A madadin shi, ya mai martaba, assalamu alaikum. Na zo ina neman aure na waɗanda na tsaya ma mutum 300 daga ƙananan hukumomi namu guda 21. Na zama wakilinsu a madadin gwamnan jihar Kebbi, ina neman a bani su aure bisa ga sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Honorable Speaker, wakilin mai girma gwamna wanda aka wakilci angwaye da za a ɗaura ma aure da matansu. Kamar yadda ka roƙa, a matsayina na sarkin Gwandu, uban waɗannan angwaye da amare, mun amince da wannan aure, Allah ya tabbatar da alheri. Don haka mun baka kai da wakilinsu, sanar da gwamna mun yarda, Allah ba da zaman lafiya. Mun yarda da wannan aure akan sallallahu alaihi wasallama. Allah sa kuma aure amintacce ya ba da lokaci da kowane.
Kuma mun ɗau alkawari da ci da sha da suturta su kamar yadda addinin Musulunci ya ce, mun ɗauka kuma za mu isar da shi zuwa gare su. Mai girma gwamna kuma ya ce in shaida maka duk abin da ya danganci abinci da kayan ɗaki da sadakinsu da komai duka an biya a madadinsu. Mun kuma gode. Allah ya saka da alheri.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwana, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. To angwaye, ina kira gare ku kasance maza masu adalci ga matayenku. Kuma ina yi muku fatan alheri.
Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Ina kira gare ku ku sani cewa aure ba abin wasa ba ne. Aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haƙoƙi da yawa sun hau kanku na matayenku. To ina kira gare ku don Allah ku yi ƙoƙari ku riƙe wannan haƙƙi da Allah ya ɗaura muku. Ku zauna lafiya da matan ku, ku yi musu adalci. To mata, ina kira gare ku kuma ina yi muku murna da Allah ya nuna muna wannan rana da kuka kasance amare tare da angwayenku. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ba da zuriya ɗayyaba. Ina kira gare ku mata, sanin kanku ne cewa yanzu wani nauyi ya hau kanku. Dori kuna gida inda iyayenku, yanzu kuma za ku koma ƙarƙashin wani, kuma ikon wani.
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد. Mai martaba Sarkin Gwandu, Her Excellency Hajiya Nafisa Nasir Idris, mai the founder ta Nanas Foundation, wanda suka gayyace mu da sauran waɗanda suke ɗauke da manyan mukamai da ma'aikatan gwamnati zuwa gurin wannan gagarumin taro na ɗaya irinsa da aka gabata a wannan jiha, shine auren gata na masu ƙaramin ƙarfi da zaurawa, wanda Nanas Foundation za ta gudanar a fadar mai martaba Sarkin Gwandu a yau ranar Lahadi 28 ga watan 1 2024. Wannan babban taro ne, kuma taro ne wanda ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duk waɗanda suka ba da gudunmawa wajen assasa wannan abin alkhairi a wannan jiha mai albarka. Allah ya sa alheri. A cikin wannan aure akwai manyan abubuwa guda biyar da za a amfana da su. Abu na farko shine bayar da tallafi da gudunmawa da ƙarfafa gwiwa ga waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi da 'ya'yan talakawa da marayu, wanda za ka ga wani yana son ya aurar da 'yarsa, an kawo kayan aure, wani ma ana sa rana ana ɗagawa saboda yanayin tattalin arziki da ake
Hannunka malam, waya ce, Allah jaye.
Shigowa a bada wannan tallafi, a bada wannan gudunmawa, zai toshe kafar barna da yawa.
Hannunka ne.
Musamman kuma halin da ake ciki na magana haka, akwai gudunmawa kenan abin da ya shafi tattalin arzikin waɗanda za su aurar da 'ya'yansu ko za su yi aure. Na biyu, wannan zai kashe barna da samun zunzurutun zaurawa da 'yan mata waɗanda ba su da halin aure suna yawo a gari. To idan aka yi musu aure, an toshe wannan kafa ta wannan barna. Sannan na uku, an raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bada zaman lafiya wannan abu da aka Allah ya sa ya zama alheri, ya zama sanadiyar shi
Allah ya yi dokoki, muna kare dokokin nan. Kare dokokin nan da muka yi na Allah shine matsalar mu, shi a damuwar mu a yau. Mu ci gaba da bin dokokin da Allah ya yi muna. Idan muna hake dokokin da Allah ya muna, za mu samu zaman lafiya fiye da yau. Wannan aure da mai girma gwamna da matarsa suka shirya saboda Allah, saboda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka saka mu yan uwa, mu yi biyayya, mu yi ta roƙon Allah, mu gode mishi. Jawabi na na ƙarshe shine Allah ya sa a zauna lafiya, Allah ya sa a yi aure mai albarka, Allah ya ba mu zuriya mai albarka, Allah ya ba mu zaman lafiya da zama lafiya, Allah ya musu albarka.
Allah ya saka wannan aiki da Allah. Mu kuma da muka taru mun zo shaida.
Duk waɗanda suka taho nan don shaida ladar da Allah yake ba masu irin wannan aiki, Allah ka ba mu. Muna roƙon Allah shi taimake mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, innahu huwa barrun jawwadur ra'ufur rahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Sheikh Abakar Yusuf Yawuri, sarkin malaman Yawuri kenan. An ga jiya, an ga yau. Kamar yadda faɗa muku, malam aƙalla ya shekara 50 da wani abu yana wa'azi, matsayi ne na wa'izu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Ubangiji da ya nuna min wagga rana, kuma ina godiya da gwamnati, ina godiya da shugaba Ƙaura. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Yadda ya Ubangiji Allah ya kai mai lada da ɗiya ne da kulluhin musulmai Allah duka. Allah Ubangiji saka da alkhairi. Na ji daɗin wannan abin da ya faru, kuma Allah ya tabbatar da alkhairi. Duka gaba ɗaya shugabannin jihar Kebbi, gaba ɗaya ba a taɓa gwamnan da ya kafa wannan tarihi ba sai shugaba Ƙaura. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ina godiya sosai, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. Sai hayyama an ka tura mu an ɗibi jini, kuma kahin amma ba mu takardun sai da an ka tantance da ta zaki ya sa hannu, kuma sauransu duk sun sa hannu dai. Bakin gwargwado mun ji daɗi, kuma Allah ya sanya alkhairi.
Rabi, na ji daɗi, na gode. Allah ya saka da alheri.
Nasiru Bala ne sunana, Birnin Kebbi Local Government. Gaskiya ina so in nuna farin ciki na da wannan ranar da Allah ya kawo mu Ƙaura ya sa matasa da 'yan mata zauraye ya haɗa su a sunna aure. Wannan babban ci gaba ne don ya taimaka abin da muke nema tun ba yau ba. Gwamnoni daban sun shuɗe, ba mu samu irin haka ba sai wannan karo. So dole mu nuna godiyarmu ga Ƙaura. Babu wata gwamnati ta taɓa mana haka yan ba wannan ba. Insha Allah kuma za a ga ci gaba, kuma muna taya shi addu'a Allah ya ƙara ba shi ikon taimako irin wannan. Eh, akwai sharuɗa na tsakani da Allah ne za a yi, sannan babu saki da ire-ire wannan ƙa'idodi. Ba zan iya kawo su gaba ɗaya ba yanzu. A gehen lafiya an yi aune aune, an yi blood test, wanda wasu sun ɗan samu kila problem, shi yasa ba su samu kawowa wurin wani ba. Waɗanda Allah ya sa kuma suna kawo nan an san lahiya da suke, don an auna su asibiti an gani, kuma babu wanda an gashi ko sisin kwabo ne har bisa ga yanzu. Saboda haka muna daɗa godiya ga Ƙaura da gwamnati shi. Allah ya saka mashi da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode.
Sunana Comrade Musa Danjuma, garkuwan Sabon Sara daga Maiyama Local Government. Alhamdulillah, a yau Allah Subhanahu wata'ala ya kaddari ga mu garkan mai martaba Sarkin Gwandu, a Major General Retired Ilyasu Bashar, domin wato aurar da mata da mazaje guda 300 waɗanda mai girma matar gwamnan jiha Dr. Idris Nasiru Ƙauran Gwandu ake ƙaddamarwa a halin yanzu nan. Kuma alhamdulillah ina cike da farin ciki, ina godiya ga Allah da godiya ga gwamnati ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, wanda matar shi Allah ya bata iko ta yi nazari, ta yi tunani na ɗaukar wannan hidima. Muna roƙon Allah da ita da shi mai gidanta His Excellency Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma ya sa wannan abin ya zama sanadin ɗaukakar ƙasar jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya.
A farin cikin da zan yi, na yi wa Allah godiya da ya gwada mana wagga rana. Farin cikin da zan yi gaskiya ba zan iya misalta shi ba, sabida ya wuce 100%, sai dai in ce 1000% ko kuma million percent da Allah ya gwada mana yau wagga rana. An yi lalura, an ɗaura aure irin yadda ya kamata, aure na sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda adda hannu da sa wannan abun da wanda ya zo da mi duka, Allah ya ba kowa lada, kuma Allah ya kai kowa gidansu lafiya. Kuma da Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, Abin da ya sa gaba, ni ga dabin sauran al'umma muna roƙon Ubangiji Allah ya cika masa gurinsa. Duk abin da yake so, Allah Ubangiji ya cika masa gurinsa, ya cika mana mu duka.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.